Wabarakatuh. So barkanmu da warhaka. Kamar yadda na yi bayani jiya cewa akwai yanda mutum zai bi ya sayi Catly ta hanyar amfani da Tron, wanda wannan hanya hanya ce da ta zo da sauƙi ga waɗanda suke da Binance kuma ba su da daman da za su iya sayan Catly na $10. Saboda mun san cewa Binance ba za ka yi withdraw dala a ƙasa da $10 ba, sai dai daga $11 zuwa sama. Saboda ko da dala 10n kake da ita, ba za ta fita ba saboda suna da charges, gas fee nasu. So a wannan bidiyo za mu yi bayani ta yadda mutum zai iya sayan Catly ta hanyar amfani da Tron TRX. Ba tare da ɓata lokaci ba, shine kai tsaye abin da za ku fara. Ok, na rufe wurin balance ɗin saboda I know what is inside, so that bari in buɗe balance ɗin. Kun ga kwata-kwata abin da yake cikin account ɗin na wannan Binance ɗin, 1,436. So amma idan aka ce maka total balance, ba wai ana nufin 1,436 nan, ba wai ana nufin BTC ba ne, no. An calculating ɗinsu a matsayin BTC price gaba ɗaya. An gane? To misali yanzu idan kana da dala guda biyu, saboda Catly ma ko da za ka sayi Catly da Tron ta hanyar amfani da ta Binance kuma ka sayi Catly ɗin, dole sai kana da aƙalla $2. Domin aƙalla ai na ce $2. Idan ka ce za ka yi amfani da $1 ka sayi Catly, yes, daga $1 mutum zai sayan Catly. To amma idan ya kasance $1n ne a wallet ɗinka, ai ba zai yiwu ba ɗan uwa, ko ba haka ba, ko ƴar uwa? Saboda mene? Suna da charges. Za su yi charges. To wannan charges ɗin da za su yi, shi zai taɓa dalar ka guda ɗaya, shi zai taɓa Tron ɗinka, shi zai taɓa Tron ɗinki, shi zai taɓa Tron ɗinku. An gane bayanin? Yanzu misali kana da, kamar yadda na tura na nuna muku a hoton jiya, Tron guda 12, a ina ma wajen withdrawal, Tron guda 12 daidai yake da $1 da wani abu. Da Tron guda 12 da ɗigo, gashi nan, bari mu shiga wurin withdraw. Za su nuna mana history, withdrawal history. Bari mu shiga na Tron, tun da dai na Tron ne muka yi, na gwada. Ok, tun da dai na Tron ne na gwada ranan, za su nuna min withdrawal history. Yawwa, to kun ga gashi nan, kun ga nan wajen na taɓa shi. Yawwa, to kun ga da na tura USDT $11. To kun ga yanzu ga Tron 12. Kun ga a nan Tron 12 daidai yake da $1 da wani abu. To kun ga da a ce Tron 12 daidai na danna, to ko da ya tafi, idan na danna purchase, idan na danna payment confirm, ba zai yiwu ba. Idan na danna payment confirm, ba zai yiwu ba. Saboda me? Bai kai $1 ba, domin za a caje ni yayin da zan yi withdraw. An gane? To me yasa? Abun da za ku duba a nan shine 12.6. Sai mu duba a nan network fee ɗinsu da suka ɗauka nawa ne. Kun ga sun ɗauki Tron guda ɗaya. Kun gani kamar yadda nake nuna muku, kun ga sun ɗauki 1.3 Tron. So kun ga abun da ya tafi zuwa wallet ɗinsu na masu Catly, kun ga 11 Tron ya tafi. 11 Tron ɗin shine ya kama $1 da wani abu. Shi yasa suka bani dama na siya. To abun da za ku yi shine, misali, a ba tare da ɓata lokaci ba, shine kai tsaye.
Idan kuna da, misali, idan kuna da dala, wanda yake da dala 2 a cikin Binance, domin mutum ba zai iya sayan Catly ba a cikin Binance sai kana da dala 10. To alhamdulillah, mutum zai iya sayan Catly idan har yana da Tron, ta hanyar amfani da Tron. In kana da dala guda 2, wasu suna son su sayi Catly amma kuɗin su dala 5, dala 3. An gane? To saboda haka idan kana uku, dala 5, ka iya sayan Catly ta hanyar amfani da Binance. Mun sani other exchanges like KuCoin, Remitano da kuma akwai su dai yan iya gurgudu waɗanda daga dala 1 mutum zai iya withdraw. To amma su kuma charges ɗinsu zai kai dala 1. To kun ga yanzu dala 1 charges guda, a ce maka dala 1 800, 800 da wani abu ko kuma 900. Kun ga ai charges ɗin yayi yawa. To amma ta hanyar amfani da Tron, charges ɗin kwata-kwata ba zai wuce naira 80 ba. Ba zai wuce naira 80 ba, domin kowane Tron guda ɗaya ina ga naira 68 ne ko 69. To mu ajiye 69 kowane Tron guda ɗaya. To kun ga idan har za su caje ka naira 69, ai ba wani abu ne. Bankunan mu ma nawa suke cajin mu wani lokaci? Suna cajen mu kusan wannan kuɗin. Ko ba haka ba, gayu? Yawwa. To misali yanzu mutum yana da USDT, alal misali gashi nan, ga nan inda aka nuna USDT. Kana da USDT kamar dala 2 ko 3, to kuma kana son ka sayi Catly ta hanyar amfani da Chrome, to sai ku danna ta hanyar amfani da Tron, ina cewa Chrome, ta hanyar amfani da Tron. To sai ku danna kan USDT ku. Idan kuka danna kan USDT kai tsaye, dama kuna da dalan ku ba, kuna da dala, aƙalla dala guda 2, sai ku danna trade. Ga nan inda aka rubuta trade, sai ku taɓa trade. In kuka taɓa trade, ba wai za ku siyar P2P ko makamancin haka ba, a convert, convert, convert za ku shiga. Kun ga, sai ku shiga wajen. Kuna shiga, yawwa, da zaran kun shiga za su nuna wai ku sa USDT ku a sama, sai ku dawo nan ƙasa inda aka rubuta BTC, sai ku taɓa wajen BTC, sai ku yi searching TR. Kun ga zai fito, gashi nan ma akwai na Turkish lira, ba shi ba. Aha, wannan TRY, wannan kuma TRX. To TRX za ku ɗauka. Ga kunan, gashi nan Tron ɗin ya fito. Yawwa, to kun gani ba? Sai ku saka, misali dama kuna da dala guda 2, sai ku saka dala guda biyun ku. To idan kuka saka dala guda 2, sai ku dawo nan ƙasa, ku danna a preview conversion, preview conversion, sai ku danna wajen. Kuka danna, shikenan, kun yi converting USDT to Tron. Da zaran sai ku dawo wannan ɗinku, sai ku dawo cikin inda asset ɗinku yake, wajen wallet. To har yanzu idan kuɗin yana funding account, ok, zai yi. Yes, misali idan USDT naka tun farko idan yana funding account, to matuƙar za ka yi trading sai ka mai da shi menene, spot account. Yawa, ga spot. Idan yana funding, ga nan funding. Kun gani? Idan har kana da asset a funding wallet, to in za ka yi trading dole sai ka mai da shi a funding. So ya za ka yi ka mai da shi funding? Wajen transfer. Misali dama USDT nakan tun farko a funding wallet yake, a funding wallet yake. To yanda za ka yi ka mai da shi zuwa spot wallet kafin ka yi converting, kafin ka yi swapping zuwa TRX Tron kenan, sai ka shiga nan wajen transfer. Yawwa, to kun ga kun shiga transfer. Kun gani? From funding to spot wallet, from funding wallet to spot wallet. So kun ga, sai ku shiga, sai ku taɓa wani coins ne kuke so. Idan USDT ne, kun ga gashi nan a USDT ya fito. Yawwa, to dama USDT naku a funding wallet yake. To already sai ku danna ku sa amount ɗinku a nan wajen. Kun ga kuna saka amount ɗinku, shikenan. Sai ku saka amount ɗinku, shikenan. Za ku ga kun mai da shi, zai koma daga funding zai dawo Support. To amma da yake mu namu yana support, ba mu da damuwa. To abun da za ku yi kenan, an gane? Kawai kai tsaye idan kana da dalar ka, $2 ko $5, sai ka shiga kan USDT. Idan ka shiga, sai ka shiga wajen trade, sai ka dawo convert. In ka dawo convert, bayan ya buɗe maka ko ya buɗe muku, kun ga USDT ku yana sama, sai ku dawo wajen BTC, ku canza BTC nan ku sa TR. Kun ga Tron yana fitowa, sai ku sa adadin maximum ɗinku a nan, sai ku danna maximum, ku sa adadin USDT ku, sai ku danna preview conversion. Kuna danna za ku ga USDT ku ya dawo Tron. To mun gama da wannan, an gane? Wannan. To yanzu ya za a yi idan har za mu yi withdrawing? To yanzu mu ƙaddara mun yi converting USDT mu zuwa Tron, ko ba haka ba? Mun yi converting USDT zuwa Tron. To yanzu muna da Tron, mun samu Tron 21, gashi nan, ko ba haka ba? To yanzu muna son mu sayi Catly, yaya za mu yi? Sai mu koma cikin wallet ɗinmu na Catly, an gane? Mu ƙaddara, kada mu ɓata lokaci, already wa'incan abubuwan duka mun sani. To mu ƙaddara mun copy wallet address ɗinmu na Catly, ko ba haka ba? Bayan tsaye da bidiyon. Yauwa, to kun ga yanzu mun shiga cikin Catly ba? Gashi nan mun zo mun shiga cikin Catly. Me za mu ɗauka? Kun ga USDT address BEP20 BNB. To ai wani zai ce, ha, yaya za a USDT address BEP20 kuma ya sayi Tron? To wannan kuma dai daga wajensu ne, kuma masana ne akan blockchain, sun san me suka yi, kuma sun san dalilin da yasa suka yi haka. Kuma in ka saya, kai dai za ka saya, kar ka damu da wani USDT address ɗinka ta ya zai matching da ya Tron. Yes, zai matching, an gane? Abun da yake gabanmu kawai mu yi gabanmu, mu yi abun da yake gabanmu da na yi bayanin shi. To amma yanzu za mu copy address ɗin, gashi nan mun kuma kun ga yanzu ya nuna copied. So za mu je mu yi making payment, ko ba haka ba? Za mu yi withdraw, za mu sayi Catly na $1. To ga nan inda aka nuna mana withdraw. Yawwa, to kun ga withdraw ba? Ehe, to ga Tron ɗinmu, sai mu taɓa kan Tron. Yawwa, to payment ɗin ta ina? Send via crypto network ko kuma send via email or phone number or ID. To yanzu za mu yi amfani da send via crypto network, sai mu shiga wajen. So muna shiga, za mu yi pasting address ɗinmu yanzu. Yawwa, to kun ga yanzu mun yi pasting address ɗinmu, kun gane ai? Yawwa, to za mu yi selecting network, duk da ma gashi nan dai ya riga da ya hau BNB Smart Chain BEP20, an gane? Kun gan shi nan? Yawwa, to ku lura dama wajen selecting network ne, kuma already a cikin rubutun da na yi jiya na ce dole sai kun yi amfani da BNB Smart Chain BEP20 address, sai kun yi amfani da BEP20 address, in ba haka ba yiwu ba. Ai ainihin network ɗin Tron shine TRC20, kun gan shi nan. To ba da TRC20 za ku yi amfani ba. Duk wani wanda karambani ya saka shi ya ce zai amfani da TRC20, idan kai asara ba da yawun bakina ba, idan kika yi asara ba da yawun bakina ba. Saboda haka da USDT gashi nan da BEP20. So saboda haka kun ga charges ɗin da za su caji mutum ₦86 kawai. Amma kun ga idan wasu exchanges, irin exchanges inda mutum zai withdraw $3, $4, za su caji mutum har $1,900 ko 800 da makama, ko zuwa 800 zuwa 900 dai. To kun gani, wannan a matakin Catly muke magana. Akwai network ɗin da ma ana cajan mutum kusan 8,000, ana cajan mutum kusan 10,000. To wannan matakin Catly muke magana. So kun ga BEP20, sai ku taɓa kan BEP20. Already ma mun yi select network ɗin. Okay, kun ga gashi nan. To sai mu dawo confirm. Yauwa, to kun ga yanzu mun yi selecting BEP20. To kun ga, ku duba dan Allah sauƙi a nan. Minimum withdrawal amount, mutum zai iya withdraw daga Tron 2, Da ɗigo shida zuwa sama ya tura duk inda yake so a Binance. So kun ga wani lokaci amfani da Tron, Tron yana da matuƙar amfani sosai saboda ba charges. An gane? Mutum zai iya withdraw kuɗin shi ya tura inda yake so saboda rashin charges da suke yi. To nan ma wata dama ce. To yanzu idan muna son mu sai Catly na $1, yaya za mu yi? Sai mu shiga mu saka Catly, oh, wai Catly kai, sorry, Tron 12. To kun gama abun da zan iya receiving idan na saka Tron 12, abun da zan iya receiving shine Tron 10. To Tron 10 kuma ba zai bai kai $1 ba. Aƙalla dai zan sa Tron 14. Ko ya kuka gani? To yes, 14 zan saka. Ehe. Kun gani? Yauwa, to ku lura sosai, idan har kuna son ku sayi Catly na $1 ta hanyar amfani da menene? Ta hanyar amfani da Tron, to sai ku saka Tron 14. Kun ga dai duk yanda za a yi, abun da zai tafi musu zai kai $1. Duk yanda za a yi, abun da zai je a wallet ɗin masu Catly dole zai kai $1. In kuka sa Tron 14, to Binance za su caji mutum 1.3 network fee. Gashi nan, Binance za su caji mutum 1.3 TRX. Receive amount, abunda su kuma masu Catly za su receiving shine Tron TRX guda 12.6. Kun gane? To yanzu wannan zai je. An gane? Saboda haka kada mutum ya zo ya saka amount Tron guda 12 ya ce zai tura musu. In ka tura musu amount a Tron 12, to fa ba 12n zai je ba. A'a, in ka saka amount ɗinka a nan Tron 12, wallahi ba 12 zai je ba, guda 10 zai je. Guda 10 kuma bai kai $1 ba. Ku fahimta. Saboda haka idan kuna so ku siya ɗin, dole sai kun saka aƙalla Tron 13 ko 14. Duk yanda za a yi da Tron 12 zai kai $1 da wani abu. To sai ku sa Tron 14, Binance su ɗauki charges ɗinsu, Tron 12 sai ya tafi. To yanzu za mu danna kan withdraw. Ensure the network is wane ne wane ne wane ne. Kun ga suna tabbatar min cewa wai suna wani ina in tabbatar da cewa eh, network ɗin correct ne. Eh, na yadda, na amince. To kun ga yanzu Tron confirm order, you will get 12.6 TRX. Kun ga yanzu Tron 12,842. Kun ga $1 da wani ɗan ƙari kenan. An gane? To yanzu za mu danna mu tura. So yanzu mun yi making order mu. Wataƙila za su tambaye ni, yawwa, dole sai na yi confirming email password, wai six digit za su tura min ta email. So bayan tsaye da bidiyon kada time ya daɗe sosai. Saboda haka duk wanda in kuka zo nan stage ɗin za su tura muku, za ku danna get code. Kuna dannawa za a tura muku verification code, yes, ta email, sai ku zo ku ɗauke su ku zo ku saka a nan. To yanzu an tsaye da bidiyon. Yawwa, to kun ga yanzu na danna code, an tura min code ɗin ta email ɗina. Bari in je in ɗauko code ɗin a email. Yawwa, to kun ga yanzu ga shi nan sun turo da code ɗin, bari in shiga. Yawwa, yanzu na je na ɗauko code ɗin na saka, kun ga na saka su. Yanzu payment ɗin zai tafi. Yawwa, to kun gani, kun ga withdrawal processing. Yanzu withdrawal ɗin yana processing, view history. So saboda haka ba sai na jira wani processing ɗin ba, amma mutum zai iya jira. So abun da ya faru ya riga da ya faru, yanzu aikin gama ya gama. Yanzu zan iya shiga view history in ga history transaction ɗin. So kun ga yanzu ga wanda na tura na farko wancan lokacin da na nuna muku ɗazu da rubutu a group. Ga na yanzu kuma yana processing. Sai 15 network ɗin nan sun yi confirming Transaction ɗin kafin ya tafi zuwa wajen masu Catly su yi receiving. Da zarar wannan ya gama processing, shikenan, zan je in koma, zan shiga Catly, sai in danna kan payment confirm. To idan ya ƙi nuna min payment confirm, ya nuna min wani rubutu akwai matsala, wane ne wane ne, dole sai na yi magana da support ɗinsu. Kamar yadda na gaya muku, ana ɗan samun matsala wani lokaci. To kuma na nuna muku yadda za ku yi magana da support ɗinsu, kuma zan nuna muku yadda na yi da support ɗinsu, saboda ɗazu ban nuna muku duka rubutun ba, na ce sauran bayani kuma sai gobe. To insha Allah ga bayanin a nan. To yanzu dai bayan tsaye da bidiyon saboda transaction yana processing. Yauwa, to kun ga shi ma, kun ga yanzu ya riga da ya tafi. Bari mu duba, mu taɓa wajen withdraw. Bari mu danna wajen withdraw mu gani. Yauwa, mun shiga wajen withdraw, sai mu danna kan Tron, sai mu dawo kan network. Yauwa, sai mu koma can, ku lura da arrow, sai mu dawo nan wajen, gashi nan. Wannan kowa zai iya yi saboda ina nuna muku. Wato kun gani, gashi shi ma ya tafi complete. Yanzu ina za mu? Za mu tafi cikin, mun gama da Binance kwata-kwata, mun gama da Binance, babu abun da ya rage mana da Binance yanzu. An gane? In kun ga mun gama da Binance kawai. Saboda haka kuma da yake duk wani wanda ya rijista already dama ya yi connecting wallet ɗinsa da Binance, ko in ce 20 USDT, USDT address BEP20 na Binance aka yi rijista tun lokacin da aka buɗe Catly ɗin. So kaga duk sanda mutum ya tashi sayarwa, kai tsaye kuɗinsa zai tafi cikin Binance. Wanda kuma ya amfani da na Trust Wallet, already na yi video yanda mutum zai ga Catlinsa idan ya sayar. Idan kuma mutum ya danna sell ya ƙi nuna masa, na nuna muku yanda za ku yi ku canza address ɗin. Duka na yi a video na biyu. Wannan shine video na uku dangane da Catly, kuma shine na ƙarshe a tunanina insha Allah. To mun gama da Binance kwata-kwata. Yauwa, to kun ga yanzu mun dawo cikin Catly. To yanzu me ya rage tunda mun yi making payment? Yanzu za mu danna kan payment confirm. To bari mu danna. Allah ya sa ba a samu matsala ba. To bari mu jira, za mu jira nan da minti 2. Payment confirming about 2 minutes. To mu ɗan jira nan da minti 2 mu ga yanda lamarin zai kasance. Bana so irin abun da ya faru ranar ya sake faruwa. Wataƙila kuma zai yiwu amfani da Tron ɗin hakan yake faruwa. Ƙila ba sa bari kai tsaye mutum ya saya, dole sai sun dakatar da mutum, mutum ya yi communicating da su, sun yi confirming transaction ne, tabbatar eh da Tron ka using kafin su sakar maka Catlinka ko Catlinki ko Catlinku. To kun ga ya sake nuna min irin wancan issue. Kun gani ko? To yaya zan yi? Support online 247. To gashi nan, chat now. An samu shiga nan. Kai tsaye zai kai mu cikin Telegram. Yauwa, to kun ga kai tsaye ya kawo mu cikin Telegram, wato wurin da mutum zai chatting da support ɗinsu, wato bot. To kun ga wancan chatting da muka yi, a gashi nan. A lokacin da na samu matsala na farko, kun ga ga abun da na gaya musu: "Hi, I sent 12.6 TRC under USDT BEP20 address to buy Catly and I click on payment confirm, but unfortunately I did not receive the token. Please, I need help. So kun ga abin da na gaya musu kenan. Kawai ya turo min wannan da ke bot ne, wani lokaci zai ɗauko ma wani abun da ba shi ka tambaya ba. Ya turo min wannan. Kawai na watsar da hoton. Kawai na ce ni kai tsaye na nuna musu "My Catly please, I sent TRC20." To a nan ne ya gane bayanin. Sai ya ce "Payment certificate please, payment transaction." Duk abu ɗaya ne. To sai na tura musu wanda wancan lokacin na tura musu payment transaction ɗin. Sai ya ce "My ID, member ID." Na tura masa member ID na, shine link ɗina. Wa'innan nambobin kawai mutum zai ɗauko. Kuma akwai ta a wurin me mutum zai ga member ID shi. Na tura masa, ya ce in jira na ɗan lokaci. To kun ga ratan ma kwata-kwata minti 3 ne ko nawa ne, minti 2. To ya ce "Okay now", ya gyara min. Sai na ce "Thank you." Ya ce "You are very much welcome." Sai na koma cikin Catly na, ina danna kan payment confirm. Kai, ban ma danna ba. An gane? Ban ma danna ba. Da na dawo cikin Catly na nan wajen za ku gani. Ina dawo cikin Catly kawai na ga successful bought, har ya sun sakar min. Gashi nan, gashi nan. Kun gan shi nan, 250 wancan lokacin. An gane ai? Yauwa. To kun ga yanzu na sake samun matsala ta biyu. Kawai abun da zan yi, zan tura masa, zan sake ɗauko wannan text ɗin. Ai mana, tunda dai abu ɗaya ne, ba sai na sake wani rubutu ba. To kun gani? Kawai zan sake ɗauko wancan rubutun. Suna da automatic abu ne. To yanzu dai na nuna muku yanda abun yake. Kuma na nuna muku yanzu na sake samun irin wancan issue. Kuma na nuna muku yanda za ku yi solving. To yanzu the same abun da na yi da shi ya gyara min wancan, the same thing ne, the same issue zan gaya masa, kuma abun da zai sake min kenan ya gyara min, ya sakar min da Catly na na $1. An gane? To in dai da Tron ne sai ka bi wannan procedure. Amma kun ga irin matsalan da ake fuskanta, dole sai ka yi chatting da bot ɗinsu. Zai yi kuma ni nake fuskantar wannan matsalar, Allahu alam. To saboda haka ga waɗanda suke da irin dala 2, 3, 4, za su iya amfani da Binance ɗinsu ta hanyar amfani da Tron su sayi Tron su tura su sayi Catly. In aka samu matsala kuma ga yanda na nuna muku, ko kuma za ku yi amfani da naku sai ku yi chatting da bot ɗin ya gyara muku. To yanzu bari mu ɗauko, tunda yana online, bari in sake masa wannan mu gani.
Wanda ya zo yana tambaya na ne?
To kun ga ba lalle ba ne a ce yana kusa, duk da ma bot ne. To idan na ce zan jira kuma time ɗin zai yi yawa sosai. Kun ga yanzu ma minti kusan 30. So haka dai za ku yi sai ku kammala duk abun da ya kamata. Kun ga yanzu dai bai min reply ba, amma zuwa anjima zai iya reply da kanshi. Batun biya kan na biya, kuma ya riga da ya shiga wajensu, za su yi checking da kansu. Yauwa, to kun gani? Click the take your purchase button to claim your Catly. Bari in sake koma in gani abun da ya faɗa ɗin, ko ya tabbatar min.
Taɓa ne?
Bari mu jira mu gani. Ba lalle ba ne ya yi. Amma idan ya nuna, ya sake nuna rubutun da ya nuna min ɗazu, zan yi screenshot sai in tura masa Abin da yake nuna min saboda ya zamo dalili. Yawwa, to kun ga ya sake nuna irin abin da ya nuna ɗazu. Bari in masa screenshot in tura masa. Wato kun ga tunda ya sake nuna min irin wancan, abin da zan yi shine zan sake yin screenshot. Zan yi, tunda na yi screenshot, zan tura masa hoton yanzu akan issue. Shi kuma daga nan zai yi ƙila ya min magana. To, kun ga dai na tura masa screenshot na hoton. Bari in ɗauko wani rubutu. Yawwa. Ok, ɗazu ina cewa na gama da Binance, mun gama da Binance, to da saura. Dole sai na je na yi screenshot na wannan payment ɗin da na tura. Kun gane ai? Kamar yadda na yi wancan, kamar yadda na yi wannan. Kun ga wannan? On 7, on 15 kai. Kun gan shi nan on 15. To haka na yau ma dole sai na musu screenshot ɗin. Ina ga in ya tambaye ni kenan. Amma bari mu ga wani irin tambaya ne zai yi. Bayan tsaye da bidiyon before ya zo ya yi tambaya. Yawwa, to kun gani ba? Dama na san abin da zai tambaya kenan. Kun ga ya ce, "Send me your payment certificate." Kun ga ya ce yanzu in tura masa payment certificate, wato transaction ɗin da na yi na Tron da na tura. Yanzu zan koma cikin Binance in yi screenshot in tura musu. Yawwa, to kun ga yanzu mun dawo cikin Binance. Wani in ya dawo cikin Binance zai iya ruɗewa ya ce, "Ah, to ai ya dawo kuma bai gansu a nan ba." A'a, nan za ku taɓa, ku lura da arrow wajen support, gashi nan wajen support. Yawwa, to kun gani, sai ku dawo wajen withdraw, sai ku taɓa wajen withdraw. Kuna taɓa sai ku duba Tron. Yawwa, sai ku zaɓi network, gashi nan sharp sharp. Sai ku dawo can sama, gashi nan. Yawwa, to sai ku dawo nan Tron, gashi nan, sai ku danna wajen. Ga kun ga gashi nan ba. To yawwa, yanzu za mu yi screenshot. Yawwa, to kun ga yanzu mun yi screenshot. Yanzu za mu je mu tura masa abun da yake so. To yanzu mun yi selecting hoton, za mu tura. Yawwa, to kun ga yanzu mun tura hoton. To ba mu jira mu ga me zai tambaya next. Ina ga member ID abun da zai tambaya kenan. Har yanzu bai dawo ba. Ko ya je yin bacci ne? Yawwa, "Kindly provide your Catly account ID."
Kun gani ya min, kuna gani ma ya turo account ID. Dama na taɓa turowa, bari in duba shi a sama. Shi baya saving chatting ina ga. To kun ga yanzu na yi copy shi. Bari in tura masa kafin ma ya je attending wasu. Kun ga yanzu na tura. Yawwa. Yayi sauri. Na fara jin bacci ne ma. Kindly provide your kindly account ID. Kun ga 12 24 24. To, yanzu dai mu ƙara jira. Mu ga me, mu ƙara jira dai. Mu ga what comes next. Wataƙila ya ce okay, in jira. To muna dai jira. Bot yana busy, yana gamuwa da mutane, kowa da issues. Bot mara jini da baya gajiya. Za ku ga turancin nasu wani lokaci sukan caccanza shi. So, amma ba zai wahalar da mutum wajen ganewa ba. Idan kuka duba wanda na nuna muku da farko ba irin wannan ba ne. To kawai kada ku damu. In dai ka fahimci abin da suke nufi, senda musu kawai. Hannuwa na ma duk a gajiye suke saboda an min allura wallahi. Duka hannuna biyu. Ya ƙara mana lafiya.
Ɗuɗɗan na ko? A to woɗi. Ɗo kam wala wallahi. Ɗo ɗon ma ɗum on tefa satire fa jon. Yi? Wallahi.
To, an tsaida bidiyon nan kawai.
Nange ko ɗum.
Sai duk sanda ya juyo. Yanzu ya shiga gari. To, har ba. Yauwa, yanzu za mu iya cewa mun gama da Binance. Don ɗazu ina cewa mun gama da Binance, to ba mu gama ba. Yanzu ne zan iya cewa mun gama da Binance tunda na yi screenshot. Sai dai idan suka buƙaci wani abu daban kuma.
Non o wi?
An sake tsaida bidiyon dai kan ya dawo cikin gari. Ya yi tafiya. Ya bar ƙasan. A'a. Fa bot ɗin nan ya ƙi dawowa. Wannan fa ina ga ya tafi shan shayi ko Nescafe fa. To, har yanzu wallahi. Ina son yin wannan ne ma.
A ɗo kam ɓuri mana, ɗo kam ai dama ɓuri dow ngalda kam.
To kun ga sai yanzu ya dawo. Wallahi har na fara gyangyaɗi ma. Yauwa, to kun ga yayi reply. Kun ga wannan reply ɗin ya sha bamban da wanda na fara tura muku. Gashi nan. Kun ga wancan okay ya gaya min. Kun ga gashi nan, a moment, okay now. To kun ga yanzu kuma ya ce, "I have manually added the money for you. You can check your wallet now." To kun ga yanzu aikin gama ya gama. To yanzu me zan gaya masa? Zan ce to thank you very much.
Ko a renai to o tefa ma na faɗa ɗon, amma Gombe ɗon kam ɓurai.
Ko? Thank you so much. Wataƙila ya gaya min you are welcome. To yanzu komai ya gama, bari mu koma cikin Catly mu gani. To ya ce ya yi adding. Bari mu yi refresh. Masha Allah, to kun gani? Ina kun gani da idonku, kun gan shi nan? Kun gani successful bot, kun gan shi nan?
Catly na $1. Kun ga gashi nan yanzu ya dropping. Masha Allah. Ba sai na danna nan wajen ba, ba sai na danna kan payment confirm ba. Yanzu gashi nan successful bought. So kun ga yanzu Catly na 255. Kun ga Catly 250 shine $1. To kun ga Tron da na tura 12.6 Tron, $1 da ɗan ɗigo kaɗan da wani abu. An gane? Yanzu mun gama da komai. To yanzu zan iya staking abuna a matsayin Catly na $1 daga Trust Wallet ta hanyar amfani da Tron ba tare da mutum ya sha wahala ba. To amma ƙalubalen a nan shine ba lalle ba ne kai tsaye mutum da zarar ya tura yanzu ya saya ba, sai ya bi wannan procedure da na bi. Kun ga abun ya faru da ni a sau ɗaya, kuma ya sake faruwa da ni a na biyu. Amma in dai kai magana da su, cikin ƙanƙanin lokaci za su gyara ma kuma za su tura ma. Kun ga dai kuna gani da idanunku muka yi komai da komai daga farkon bidiyon har ƙarshen bidiyon tare muka yi, kuna kallo. Kun gani, gashi kuma yanzu ya tura min, zan yi staking abuna. To alhamdulillah, haka kowa zai yi ga waɗanda suke da buƙata, kuma wanda ba su da, suke da ƙaramin jari a Binance, suke da ƙaramin jari kuma suna da ɗan $2 ko 3 a Binance, za su yi amfani da wannan hanya. Ba ma waɗanda suke da ƙaramin jari ba, har da wanda suke da babban jari za ku yi amfani da Tron ku sai Catly. Wani lokaci mutum yana son ya sai Catly ma na $3 kawai ko 4. To kaga ko kana da babban jari, in na $3 kake so ka saya, saboda gudun gas fee na wasu exchanges ɗin, so kaga za ku yi amfani da Binance ta hanyar amfani da Tron a under USDT BEP20 address sai ku saya. Saboda haka Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.